Baba Suda, Sarkin Labari.
Wanka yake da turare ya sa ‘'yar singileti da kuma ɗan gajeren wando ya rinƙa leƙa gidaje cikin dare.
Eh, duk sanda zan yi haka nake fita.
Su kuwa al'ummar garin Samegu da kewaye, wayar gari suka yi da zargin gwamnati ta mayar da hanyar garin su fulutai.
An zo an yi fulotai gaba ɗaya, an kulle hanya. Ta ƙarƙashin ƙasa za mu bi ko hanya za su zo su gyara mana?
A hannu guda kuma yawo yake ta yi da rubutun kwali ɓaro-ɓaro rataye a jikinsa, wai shi haja ne ya kasa inda mai siye.
Miliyan 20 gaskiya na rage kenan, rage miliyan 1 a cikin miliyan 20.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, ku biyo mu.
Je Madotex and Sons, jama'a, kantin da sauƙin kaya.
Ina 'yan mata da samari, 'yan ƙwalisa, Alhaji da Hajiya, hamshakin kamfanin sayar da kayan sakawa na zamani Mado Tex and Son na muku albishir ɓangaren sayar da zafafan suturu samfarin na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya, atamfofi masu inganci da kiki bari irin su Holland, Super Holland, Julius Holland, English Wax, Kwadebuwa, shaddodi muna siyar da gazina, Super Impreto, Ultimate, gami da sauran shaddodi kala-kala. Ga masu wankan yaduka kuwa muna da Filtax, Selsa, Stretch Cotton, Boil, 3D yadi da sauransu. Hamshakan mata masu caɓa ado da leshi kuwa mun yi musu tanadin zankaɗa zankaɗa irin su Swiss lace, Organza lace, Shada lace, Boil lace, abin sai wanda ya gani. Muna nan a shago mai lamba 7, lamba 8, lamba 9, lamba 10 da lamba 11 a rukunin shaguna na kan titin IBB daura da Sani Abacha Stadium da ke kasuwar Kantin Kwari, ko kuma a lalube mu ta shafin yanar gizo Instagram, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube akan Mado Tex and Son. Ta WhatsApp a lalube mu akan 09129223223 ko a kira mu akan 08128223223. Muna da tsarin kaiwa abokan kasuwancin mu kayayyakin da suka siya har gida. Mado Tex and Son muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Madotex and Sons.
كتاب الله أحيانا.
A daidai wannan lokaci da ake tafiyar yara kanin wani a fagen neman ilimi a fanni daban-daban domin tafiya daidai da zamani, wannan ce ta sa a kulliyomin hukumar makarantar Alkitab International College Kano da ke unguwar Samaigu gaban Abacha Youth Center ke gabatar muku da sabon tsarin karatu na hadda Alkur'ani, wanda zai ba wa yaran ku damar haddace Kitabullahi kadimi, zancen Allah, a cikin shekarun ƙuruciyarsu. Akwai ƙwararrun malamai ƙurra'u makaranta Alkur'ani da za su ga kwankwaɗawa yaran ku tatacciyar farar zumar ƙira'ar Alkur'ani mai tsarki. A cikin lokaci kankane yaran ku za su haddace Alkur'ani da samu ƙwarewa wajen karanta Alkur'ani tartilan kamar yadda ake jin sa a bakunan manyan malamai da suka yi shura a fannin karanta Alkur'ani a faɗin duniya, har ma da yadda ake haɗa baki da tashin baki. Bayan sun haddace Alkur'anin kuma za su samu gogewa a sarrafa harshen Larabci. Ana gabatar da karatun hadda Alkur'ani ne da koyon harshen Larabci a ranakun Asabar da Lahadi tun daga ƙarfe 9 har zuwa ƙarfe 5:30 na yamma. Kuma har yanzu ana cigaba ɗaukar ɗalibai a sashen karatun boko da na matan aure. Domin ƙarin bayani sai ku hanzarta zuwa harabar makarantar Alkitab International College Kano da ke unguwar Samaigu gaban cibiyar matasa ta Sani Abacha akan hanyar zuwa Madobi, ko kuma a kira 08032726371 ko kuma 08036209180.
Ambasada Alhaji Nasiru Muhammad Dan Faranshi.
Alhaji Sabiu Idris Kunya.
Na farin cikin gayyatar masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam halartar Maulidi karo na 15. Manyan baki na musamman Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Khalifa Sheikh Qaribullahi Sheikh Nasir Kabara. Baki na musamman Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Comrade Aminu Abdulsalam. Malamai masu jawabi Sheikh Abdullahi Uwais Limanci, Sheikh Warshu Madabo, Sayyidi Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Jabir Al-Ansari, Sheikh Nasir Abubakar Goron Dutse, Sheikh Jamilu Alkadiri. Manyan baki mai girma dan masanin Kano, mai girma ɗan ruwatan Zazzau, mai girma sarkin fawar Kano, mai girma sarkin ƙofar Waika, mai girma wakilin Dallatin Kano, sha'irai Malam Magaji 'yan Tandu, Malam Bashir Dan Musa, Malam Kabiru Dan Dogare, Malam Jamilu ƙofar Waika da sauran sha'irai. Za a gabatar da wannan maulidi ranar Laraba 27 ga watan Rabiul Awwal, daidai da 3 ga watan Nuwamba. Gurin maulidi ƙofar gidan Alhaji Nasiru Dan Faranshi da ke ƙofar Waika, layin Kadi Musa, bayan masallacin Halifa Isyaku Rabiu. Za a fara wannan maulidi daga bayan sallar magariba zuwa wayewar gari. Mai gabatarwa Sheikh Ɗanlami Albadalawi.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Za mu yi mabuɗi da karatun labarai a taƙaice.
Dagacin garin Gandun Albasa, Injiniya Alkasim Yakubu, ya ja hankalin matasa, musamman ma maza, da su ƙara himma wajen neman ilimin addini da na zamani domin zama ababen koyi a cikin al'umma. Injiniya Alkasim ya bayyana hakan ne yayin saukar karatun Alkur'ani mai girma na makarantar Kulafa'ur Rashidin Islamiyya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce za ta ƙara inganta aikin baturen 'yan sanda tare da al'umma duba da gudunmawar da jama'a ke bayarwa wajen tabbatar da tsaro. Mai magana da yawun rundunar, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya bayyana kan azantawarsa da gidan rediyon da Lafiyan. Shi kuwa shugaban ƙungiyar jinyar idanu ta ƙasa reshen jihar Kano, Sule Ilyasu Dan Hassan, cewa ya yi ba komai ne yake kawo musu naƙasu a harkar jiyar idanu ba sai rashin isassun ma'aikata. Sule Ilyasu ya bayyana hakan ne yayin ganawarsa da gidan rediyon da Lafiyan da safiyar yau Litinin. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda aka yi zargin wani matashi ya taƙarƙare wai sai ya ƙwata ta hannun gyatumansa ta ƙarfi. Ga dai Shema'u Muhammad da saƙonnin naku.
Za mu fara da saƙon Alkasim Isa Sadirano, inda yake cewa mahaifi ba abin wasa ba ne. Ke duniya, dukan mahaifi, daga Aisha Ashirudul. Ikon Allah, ko kawa da mahaifi, daga Mubarak Nasir Bunkure. Shi kuma Umar Yusuf Budul cewa yake duniya ina za ki da mu, ka rasa da wa za ka yi kokawa sai mahaifinka. O Allah ka shirye mu, daga Aliyu Aminu Ringim. Wannan rayuwa, iyaye ba abin yi wa wannan mugun aiki ba ne, in ji Tasiwa Abdullahi. Allah ka kiyaye mu sharrin wannan zamani, in ji AA Yusuf Dorawa. Ɗahiru Musa tafi da rana cewa yayi, kai wannan saurayi, Allah ya shirye ka, mahaifi ba abin wulakantawa ba ne. Wannan rayuwa, dukan mahaifi kuma, saƙon Hindatu kenan. Ko da ba mahaifinka ba ne, bai kamata ka yi masa haka ba, in ji Mustapha Muhammad. Kai ɗan saurayi, da hankalinka za ka ƙwaci kuɗi a hannun mahaifinka, saƙon Nusaiba Muhammad. Za mu karkare da saƙon Bilkisu Usman, inda take cewa Allah ya raba mu da iyayenmu lafiya.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yanda wani mutumi mai kuɗi baban mama ɗan unguwar Limawa, ko da dai shi ba halin limaman yake ba. Hasali ma an yi zargin kwarto ne, kuma idan zai fita yawon kwartancin cikin dare wanka yake da turare. Ya sanya ‘'yar singileti da ɗan gajeren wando ya rinƙa leƙa gidajen matan aure cikin dare. O, an ji ɓutur.
Eh, duk sanda zan yi haka nake fita.
Ya aka yi aka kama ka?
Ni dai na shiga, na zo na shiga har ɗakin ta ne, kuma sai ta yi ihu, sai na fito na gudu, na ruga da gudu. Kafin ta fito sai na ɓuya a kicin, sai ta je ta ja kofan kicin ɗinta ta rufe. Kawai can na ƙoƙarin zan buɗe in fita, sai na ji yan bijilanci sun shigo, sai na ga wata wuƙa a cikin kicin, sai na ɗauka muka fara kokuwa da su, zan gudu suka kama ni. Kwartanci na shiga yi.
So nawa ka taɓa shiga gidajen kwartanci?
So uku na taɓa yi a wani anguwa, amma ba a nan anguwan ba.
To wannan turaren da muka gani fa a jikinka?
Maganin farin jini ne dai na shafa.
To ta dai ce ita da ‘'yan ‘ya'yanta nema, ta tattara su sun shiga net sun kwanta, sai kawai ta ji shi yana jijjige net ɗin, kaji zai yi mugun aiki.
Da farko ma yaro na ya taka, sai na je yana ja min net, da na yi ihu sai ya shiga kicin ya buya. Sai na ja ƙofar kicin ɗin na rufe, na kira mijina, ya kira yan bijilanti suka zo suka kama shi.
To kwamandan ‘yan bijilante ɗin da suka kama mai gajeren wandon na unguwa uku ‘yan awaki, Adamu Abubakar Fiya-fiya mai kashe ƙwari, ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi cewar tun lokacin da mai gidanta na gari yake kai mata mugun harin, amma bai nasara ba. Yanzu kuma da mai gidan ya tafiya sai ya sake yi mata kome.
A baya dama mijin ya gaya mana, shi kuma mijinta ma ba mazaunin gari bane, so biyu kenan yana haurawa. Kuma in Allah da irin wannan mutanen, Allah zai ƙara tona mana asirin su. Matakin da zamu ɗauka yanzu, zamu miƙa shi ga hukumar Hizba.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau.
Wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna dakonku. Don haka za mu leƙa kasuwa mu ɗauko talla.
Ɗan Baushe ne jikan Baushe, Muhammad Sani ɗan Baba Sarki, mai magani cikin ilimi, bincike da ƙwarewa.
Ina al'ummar da ke da larura, Allah ya yi lokaci ya yi, ku yi dogaro ga Allah, ku zo ku karɓi maganin samun warakar ku.
Wannan saƙon kira ne ga masu rabon samun waraka da ikon Allah. Za a same shi a nan garin Kano, Gunduwawa, layin masallacin Juma'a, kusa da injin Isa mai niƙa, ko a kira lambar waya 07083704595 ko 08051073635.
Sai kun zo.
Makarantar nan da ta yi fice wajen koyarwa daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe ga masu buƙata, wato Alu English Academy da ke Zoo Road, na sanar da waɗanda suka biya kuɗi cewa ranar 7 na watan gobe, Novemba, za a yi tantancewa domin a bawa kowa ajin da ya dace da shi da ƙarfe 10 na safe a makarantar WKP da ke Zoo Road. Har yanzu ana sayan fom a kantin Sadaraki da ke kallon gidan zoo a ₦500 da kuma biyan kuɗi domin koyo daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe a makarantar Alu English Academy da ke Zoo Road. Wata 3 ne kowane zango. Bayan aji na Asabar da Lahadi, akwai kuma aji na musamman da kuma ajin dare domin 'yan kasuwa. Muna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da tsari na koyo da koyarwa mai kyau domin magance muku matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe. Domin ƙarin bayani a kira 09092822329. A hanzarta kada a makara.
Rayuwa wata aba ce da aka ta'allakanta ta da cewa in gausa ce ta jin daɗi ko akasinta, a saboda haka mai zai sa ba za mu alfahari da kanmu ba da kuma inda muke, musamman ma mutanen da muke mu'amalantar rayuwa da su ta abokantaka, abokanan hulɗa da kuma abokanan aiki don cimma wani buri na bai ɗaya, wanda hakan yakan sa mukan samu mabambantan ra'ayi na yarda ko ƙin yarda. Duk yadda ƙalubalen rayuwa yake, yana da matuƙar kyau mu zama masu imani da Allah Subhanahu wata'ala, mu kuma ƙara yarda da matsayinsa mafifici da kan saka mu a hanya madaidaiciya, ya kuma kare mu akan al'amuranmu na yau da kullum ba tare da muna saka zargi ba akan abin da ba mu da masaniyarsa, wanda hakan yakan haifar da rudani a tsakaninmu. A saboda haka yana da matuƙar mahimmanci a gare mu da mu saka kishin Najeriya a zukatanmu fiye da burinmu da kuma tunaninmu, ba don komai ba sai don ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Wannan zai taimaka matuƙa gaya don gina ƙasarmu a bar alfaharinmu domin samun zaman lafiya da haɓakar arziki ba tare da nuna bambancin yare ba ko na addini, kamar yadda muka yadda cewa ƙoƙarin 'yan mazan jiya ba zai taɓa tashi a banza ba. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga kamfanin El Samad. El Samad.
Sabon shirin samun rancen kuɗi na Narsal Acmes ƙarƙashin bankin CBN an bullo da shi ne don ƙarfafa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa harkar noma da masu shirin fara sana'o'i. Kamar yadda shirye-shiryen baya suka yi nasara na ba da bashi da tallafi a lokacin barkewar annobar COVID-19. Sabon shirin samun rancen na Narsal ya tanaji samun rance na sama da naira miliyan 3 ba tare da ba da kadara ba, wadda za a biya a tsawon shekaru 7. Shiga cikin shirin ba da horon na kwanaki 5 tare da kamfanin Rip African Initiatives don samun sanin gudanar da sana'o'i 10, za a biya ₦10,000 kacal don samun horon kan sanin dabarun noman zamani ƙarƙashin shirinmu na Koma Noma, wato Back to Agro. Za a iya samun horo ta kai tsaye a ofishinmu mai lamba 40 Dan Marke, kusa da Stanbic IBTC Bank, daura da NNPC Depot da ke Hotoro, Kano.
Ko a kira lambobin waya kamar haka: 09126951415 ko 08083321573. Ƙudirin Reef African Initiative ne na samar maka ci gaba a harkokin kasuwancinka.
Marabanmu.
To, a nan kuma wani matashi ne Ali Idris ɗan garin Tudun Wada da ke jihar Kaduna, yake yawo da rubutun kwali ɓaro-ɓaro rataye a jikinsa wai shi haja ne ya kasa inda mai siye, a kan kuɗi naira miliyan 20, bayan kuma ya yawata a Kadunan bai samu mai siyan ba, ko da dai ya ce an taya sallamawa ne bai ba, sai ya taho jihar Kano wai ko za a samu mai siyan.
Miliyan 20 gaskiya na rage kenan, rage miliyan 1 a cikin miliyan 20.
Amma ba ka da labarin akwai dokar da ta hana sai da bayi?
Ban da wannan labarin. Za a bayan uwana 10 miliyan, jihar da aka siye ni za a bata 5 miliyan. Sannan ni miliyan 3 ni da aka siye da ni zan ba wanda ya siye ni ya ije mu halin yau da kullum, ko da wata matsala ta taso mu wanda ba sai shi ya mun ba, ni zan roƙi alfarma tun na kuɗi a gurin shi mun.
Idan ka sai da kanka, kai za ka dinga ci da kanka.
Ai wanda ya siye ni shi yake da alhakin ya ci da ni, saboda shi zai sa ni da aiki da zan mai.
To, ko da dai ya ce wai halin babu ne ya sa shi yin hakan, amma dai mun ji ko to mutanen za su siye shi?
A to ya za in saye shi? Ai na da hankali. Shi ma akwai abin da yake damun shi, ku tambaye shi. Ai akwai sakatire, ku kashi bincika ka gani, akwai abin da yake damun shi.
Layin da ya ɗauka layi ne na kuskure, gaskiyar magana. Bai duba da Allah yi masa ba. Tunda Allah ya baka rai da lafiya, Allah ya gama maka arziki.
Ga ƙwararren lauya a nan Kano, Barista Umar Usman Ɗanbaito.
Haramun ne a ka'idar doka. Idan muka kalli kundin tsarin mulkin Najeriya, section 34 subsection 1 paragraph B, ƙuru-ƙuru ya ce babu wani mutum da ya halatta a ci gaba da riƙe shi a matsayin bawa, ko kuma a ci gaba da riƙe mutum a ma'amalar da zai zamanto ya sar yadda 'yancinsa, ya sai da rayuwarsa a yi tsafi da shi, ya sai da rayuwarsa ya zama bawa. To saboda haka wannan abin da mugun abu ne a idan shari'a.
To, a mahangar addinin Musulunci kuma fa, Malam Aminu Kidir daga masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam Ɗorayi Babba unguwar Jakada Gwaza ya yi jawabi.
Hadisi ingantacce ya hana mutum ya sayar da mutum wanda yake ba bawa ba ne. Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya haka ana khasamuhum yawmal qiyama, ni ne ɗaya ɓarin da zai kai ƙarar su gurin Allah cewa ya sayar da mutum, ko da kwa shi a karan kansa ne. Me yasa? Shi ɗan adam mallakar Allah ne maɗaukakin sarki, shi karan kan nasa ba nasa bane. To kaga abin da ba naka bane, ya za a yi ka siyar da shi? So da haka haramun ne kai tsaye.
To sai mu ce ala kyauta amin, matasa a kula. Kuma shi ma Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo, jan kunnen matasan ɗaliban kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ma sauran dukkanin ɗalibai yayi lokacin da suka ba shi lambar karramawa a matsayinsa na tsohon ɗalibin makarantar mai kuma ba ta gudunmawa har yanzu. Ya ce ba wai yawon ba da shaidar lambar karramawar ba, su tashi su nemi sana'a kar su ringa dogaro da sai sun yi kuɗi ta hanyar boko da aikin gwamnati.
Saboda mafi alkhairi kawai shine ɗalibin makaranta ya yi ilimi kawai domin ya kawar da jahilci, ya yi ilimi domin ya samu wayewa, ya yi ilimi domin ya san darajar kansa, ya yi ilimi domin ya taimaki kansa da kuma al'ummarsa, amma ba wai da manufar samun aiki a wajen gwamnati ba.
To shugaban ƙungiyar ɗaliban mai barin gado Comrade Muhammad Bello Bala ya ce tun da dai abin haka ne to yanzu shi sana'ar fawa zai koma, hari sai abbatuwa.
Mahauci zan zama domin in riƙe kaina, kuma in riƙe 'yan uwana, kuma in riƙe matasa da ɗalibai.
To haka dai ya kamata ɗalibai, ko da dai a hannu guda, su kuma al'ummar garinsa mai gugwazaye da kewaye a ƙaramar hukumar Kumbotso. Wayar gari suka yi da zargin gwamnati ta mayar da hanyar garin su fulutai, kamar yadda mataimakin shugaban ƙungiyar ci gaban hanyar tasu Sa'adu Baƙo ya bayyana.
Wannan hanya ta al'umma ce, ta kowa ce, wanda ma ba a yi shi ba in dai Allah ya sa za a yi shi a yankin nan tasa ce. Wannan hanya an zo an je daga can kabaro kwanar diga kana shigowa, an zo an yi fulotai gaba ɗaya, an kulle hanya. Ta fara daga kan titin Madobi, ta haɗa da mazaɓar Fanshekara, Ciranci, Ɗanbare, Challawa.
To yanzu ta sama za a rinka bi kenan ko ramin ƙarƙashin ƙasa za ku yi?
To wannan kuma ya danganta da hukuma, su ne shugabanninmu, ya kamata su nemo mana mafita. Ta ƙarƙashin ƙasar za mu bi ko hanya za su zo su gyara mana? Eh, mun bincika, amma abin da muka fi samun cikakken information shine daga local government.
To ba wai iya ƙaramar hukuma ba, ko da a matakin babbar ma, an jima ana samun zarge-zargen mamaye wurare a yanka fulotai. Wataƙila ko shi ya sa ita ma ƙaramar ƙanwar ake zarginta. Ka san masu iya magana sun ce wai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ko kuwa dai kawai yanda ɗillin takan yi ɗillin ake a tsarin. To, amma dai, domin warwarar jawaban mun tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, amma sai bai magantu ba, mun kira wayar tana ta famar ringi. To bayan kiran wayan ma mun yi gajeren saƙo, kuma shi ɗin ma har yanzu shiru. To mun tsaya haka, kafin mu sake waiwaya don ba gajiyawa. Kuma yanzu sai jakadiya Zainab Aminu Bakori, ɗauke da rahoton labari mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Abin da ya fi ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta daga ranar Juma'a zuwa yau Litinin shine daga ɓangaren ƙwallon ƙafa, inda ƙungiyar Liverpool ta karya tarihin da ƙungiyar Manchester United take da shi na tun kafuwarta a shekarar 1936 ba a taɓa samun wata ƙungiya da ta je har gidanta na Old Trafford ta saka mata ƙwallaye biyar ba, babu ko ɗaya a raga. Shi ma kuma Muhammad Salah, ɗan wasan ƙungiyar ta Liverpool, ya zamo na farko da ya zira wa Manchester ƙwallaye uku shi kaɗai a raga a cikin wasa guda a filinta, lamarin da ya sanya magoya bayan Manchester suka rinka ficewa daga filin wasan bayan hutun rabin lokaci, daga baya kuma suka rinka yin rubuce-rubuce a shafukan sada zumunta cewa laifin mai horaswa ne, wanda idan ba a canza shi ba haka za a ci gaba da yi. Sai kuma labarinmu na ɓangaren siyasa, inda tsohon sanatan Kano ta tsakiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi magana akan hatsaniyar da ke tsakanin tsagin gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da na tsohon gwamnan Kano kuma sanatan Kano ta tsakiya a yanzu, Malam Ibrahim Shekarau, inda ya ce bai yi mamakin faɗan ba, saboda abinsu na da alaƙa da son zuciya da rashin haƙuri. Duk wanda ba zai iya riƙe wanda ya mai alheri ba shekara da shekaru, ai dole a samu haka. Mutane sama da 31,000 ne suka bibi wannan labarin. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Haba Jingas, lafiya na ga kayi jigum haka?
Ke dai bari Shatu, ai dole ki ganin na yi jigum can na tafi Walawala Travel Agency domin tafiya aikin hajji da umara ba kuɗin ba tafiya.
To kai kwa me ya kai ka? Ga Hauwa Sudan Travel and Tours Limited su ne suke shirya tafiye-tafiyen aikin hajji da umara ba tare da ɓata lokaci ba.
Babu shakka kwana ga waje Hauwa Sudan Travel and Tours Limited can zan tafi domin tafiya aikin hajji da umara na.
Hauwa Sudan Travel and Tours Limited suna da masaukai a Makka da Madina kusa da harami.
Hauwa Sudan Travel and Tours Limited sun fara bizar aikin hajji da umara nan take. Domin neman ƙarin bayani kuna iya ziyartar adireshin mu da ke nomba B18 a Alhamsat Tower daura da ƙofar shiga da mota a Bayar Mall Shoprite a Kanon Dabo, ko kuma ku tuntuɓe mu a 07033602979.
Ko kuma 08032860848.
Hauwa Sudan Travel and Tours Limited, jin daɗin matafiya shine namu.
Ya Kasayi English Center ta fara ɗibar ɗalibai maza da mata masu son koyon Turanci. Akwai ajin koyon karatu da rubutu wato basic class. Sannan akwai level 1 domin koyon Turanci daga tushe, sai ajin koyon hira kai tsaye wato level 2. Akwai ajin koyon public speaking wato magana cikin taro level 3. Domin samun fom ku je kantin Laila Store a kasuwar Tarauni ko shagon Abdul Rimi a gidan Ɗan Asabe da ke Zoo Road, Ko a shagon Femi Bookshop da ke Ƙofar Nasarawa, ko gidan mai tangaran akantin Kwari wanda ke kallon 'yan hula titin Plaza, ko a shagon Usman Sadauki da ke 'yan koli a kasuwar Ƙofar Wambai. Domin ƙarin bayani ku kira 08060353031 ko 09078590276. Sanarwa daga Muzammil Ibrahim Yakasai.
To kafin mu ƙarƙare, ina matasa da al'ummar gari, ga wata gwaggwaɓar dama ta samu gare ku. Kamfanin AUA Technology ya shirya tsaf wajen koyar da ku karatun kwamfiyuta kyauta kuma a sauƙaƙe. Ɗalibai 250 a kowane aji, kuma kowa da tasa kwamfiyutar ta daban. Kamfanin dai na AUA Technology zai horas da matasa 1000, wanda aka samu mutane sama da 600 cikon na kan ake nema yanzu. Sai ku yi hanzarin zuwa ofishinsu da ke Ƙofar Dawanau kusa da gidan mai na Dashere kan titin Northwest, ko a kira lambar waya 08149397902 ko kuma 08088824392 a samu bayani. Za mu ja linzamin su kuwa shirin iya haka. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.